Riga mai kyau, to ka kalli riga a jikin sharifi. Ko za ku yi ɗinkin iri ɗayan, kai ba sharifi ba ne ka sa, wallahi ba ta kyau irin tasa ba, saboda su husunin gidansu ne, haka jinin gidan ma'aiki yake. Dukkan riga suka sa, duk arhata sai ta yi kyau. Kai kuma in ka sa irin ta, billahi lazi ganin ka za ka kamar ɗan tallan mandako. Sai ya zo ya ce masa, "Sharif, ka ce sai da ta yi farin ciki da ɗaurin auren nan naka. Ai sai da Fadima ta ce rigar nan da ka sa ran ɗaurin aure ka ɗauko ka bani." Sai ce, "Ai da ni zan fara ganin ta, ta ce zan turo wani ka bashi sako." Sai kin da das kaga ya san yana son sai da zai damfare shi da ita, shi ma ya san yana son sai da zai damfare shi da ita. To so haka, amma su waɗanda suke imtikani a cikin Allah baka za su kawai su shiru. Wasu sun zo gurin shehi da azumi, yana zauna ƙofar masallaci, suka ce masa manzan Allah ne ya turo su gurinsa, ya ce ya ba su kuɗin mota, kuɗin jirgi, za su je Kaulaha. Shehi ya ɗebo kuɗi a jikinsa ya dinga watsa musu, yana, "Mutanen banza, mutanen wofi, kuɗin sa za ku yi wa ƙarya sai annabi?" Ya ce, "Ai manzan Allah ba zai taɓa neman abu a gurin wani ba sai Allah. Wane ne ni da annabi zai turo guri na ya ce in ba da abu?" Kaga su a lissafin su ba su gane haka ba. Annabin zai nemi abu ya zo gurin wani abin halitta? Ga Allah nasa. Sharu, ka ji ko tafiya a Allah. Yanzu in ba irin shehin ba, wa zai iya? Ai wani sai ya kafa riga, sai ya kafa majalisi, ya ce, "Jama'a, ku zo ku ji, manzon Allah ya turo guri na ba da kuɗi." Amma su da yake sun samu imkani a cikin annabin, sai ce a gaya masa, a gaya musu mutanen banza ne, annabi ba zai taɓa roƙon wani abin halitta abu ba sai Allah. Yanzu ga Allah, annabi gurin wa zai zo ya karɓa?
Babu.
Sai jikinsu ya sanyi. Kaga an san ƙarya suke. To suna haka shi fa wannan shiryo shi ake. Duk abin da baka sani ba, mutane lissafin su yana kai. Sannan kuma in ka zama irin su sai ka huta. Wani ya zo ya ce, "Ji shehi, a taimake ni, a bani saboda albarkar kakana." Sai shehi ya ɗebo kuɗi ya bashi da yawa, ya sa aka auna masa abinci da riguna da komai ya bashi. Sai wani yana zaune sai ya ce, "Akramakallahu, kaga mutumin banza, yaron nan dan makocina ne fa, haka yake zuwa yana ƙarya, yana cewa shi sharifi ne, a taimake shi." Sai ce, "A'a sharif, ai bai ce shi sharifi ba ne, cewa ya a taimake shi don albarkar kakansa." Ya ce, "To kakansa wa?" Sai shi ya ce, "Kakansa annabi. Ba jikan Annabi Adamu ba ne? Ko ba zai ci arzikin Annabi Adamu ba? Ko Annabi Adamu bai kai a ci arzikinsa ba?" Sai ya shiru. Sai ce, "Sharif, ka yi haƙuri. Duk wanda ya ce shi jinin annabi ne, ku sani babanku ya fi baban kowa, shi yasa ake ara. Yanzu in mutum yana son rigar ka mai kyau ya ce, 'Wani, da Allah ara min riga zan je taro,' me yake nufi? Taka rigar ta fi tasa kyau. In tasa ta fi kyau, zai ari taka? To duk mutumin da ya nemi Allah sa, duk mutumin da ya nemi cewa ka bashi aran rigarka, ko ya je guri, da ya je gurin sai ya ce shi ɗan babanka ne wane, to in ba wani ta'adi yayi ba, to ka yadda ka karɓe shi a haka. Yana da kyau, saboda ba a ado da abu sai mai kyau, mai daraja. To yau duk duniya waye kai manzan Allah? Kowa yake rabewa da shi. Ko nan da na faɗa cewa ko a garin nan ake so a yi wani abu, in dai ana so a ci nasara a abin yanzu yanzu nan, to a fake da annabi. Ana sa annabi komai zai shiga ciki, sai dai in ƙaryarka ta kore ka. Amma mutanen Kano kowa ya sani, duk duniya ta san masoya manzan Allah ne. Kuma da wannan suka fi ƙarfin duniya. Duk bala'in da ka sani ana turawa garuruwa, ba inda ake turowa bala'i kamar jihar Kano. Amma in ya shigo ko tasiri baya yi, saboda masoya manzan Allah. Wani yana nan kullum sai ya saukar da layi kawai hadiya ga annabi, ba zai taba cewa Allah ban gishirin miya, Allah ban rigar sawa, Allah ban abinci ba. A kawai in yi karanta da layin zai ce, "Hadiyatun minni ilayka ya rasulullah." Kawai zai tashi ya tafiyarsa. In ya ci oho, in bai ci ba ma oho, shi dai ya karanta ya ba annabi. Wannan arzikin muke ci a garin nan. To kar ka yadda ka zama ƙaramin masoyi ko ka zama fake ɗin masoyi, ka zama original.
One mai san annabi na gaske a kowane ɓangare. Annabi na da haƙuri, ka yi haƙuri. Annabi na da kyauta, ka kwatanta, domin ba wanda zai iya kyautan manzan Allah. Yanzu ko zuwa nan aka yi aka cika wannan tebur ɗin da kuɗi aka ce a raba muku, ai sai mun ɗan rage wani abu, ba za mu raba duka ba. A to ai mu ba annabi ba ne, kuma mu ba aiko mu gurin ku ba. Amma manzan Allah na san da yake fitowa da shi sai ya bayar. In ya zo ya kwanta bacci sai a ga ya farka, a ce ya rasu, me ke damun ka? Ya ce a duba gurin da na aje kuɗin nan na rabawa ɗazu, akwai ragowa? A ce eh, akwai sile biyu ko uku. Sai ya ce shi ya hana ni bacci, ba zan iya bacci ba sai na ba da shi. Yanzu duk wanda ya duba aljihunsa bai da kokobo, akawun ɗinsa bai da kokobo, bacci a gidansa zai yi daɗi? In matarsa ma bata yi hankali bai buga mata saki. To gaje wani ya yi saki saboda cokali? Ba a kawo cokali gurin abinci ba? To ka gani? Amma bayan Allah nan sun ce dama akwai abin da ya fake da shi. Sun ce ba cokalin ba ne. Sun ce wallahi dama da wata a ƙasa. Wa in taf'alu fa innahu fisqun fikum. In dai kuka aikata haka na cutar da abokin shaida ko mai rubutu, ai mai cushe a cikin abin da yake rubutawa na daga wannan bashin, to Allah ya ce fasikanci ne wannan. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa ya'allimkumullah, sai kuma Allah ya sanar da ku. Domin akwai ilimi min ladun hakimin alim, shi ilimi ne a taskar Allah yake, ba a karanta shi a littafi, ba a samun sa a zama gaban malami. Wannan kawai zaɓi ne daga Allah yake ba wasu mutane. To irin wannan ilimin ake nufi. Kamar yadda wani ya ce wattaqullah wa yu'allimukumullah, ya ce ai waɗanda suka fi kowa ilimi su ne bani Isra'ila, su suke mana duk ƙere-ƙeren nan da muke yi. Amma shin suna da irin ilimin da ake nufi a nan? Ai su dama Allah ya faɗa mana tafsirinsu, ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. In dai duniya ce sun santa ciki da waje. Wa hum ala al-akhirati hum ghafilun. Amma a lahira ba su san komai ba, ba abin da Allah ya sanar da su na daga abin da ya shafi lahira. Amma in dai duniya ce da tsantsar yadda ake cin duniya, ake jin daɗin duniya, to sai ka haɗa da bani Isra'ila. Yanzu duk abin da suke ƙero mana shi suna mana ne don mu mu amfana. Yanzu wannan sifikar da suka yo da waɗannan abubuwan na ɗauke-ɗauken nan, ai ba su yi mana don mu ɗauki karatu ba, sun mana ne don mu shagaltu. To mu kuma yanzu sai muke musuluntar da harkar. Yanzu in an ɗauki Alƙur'ani an ɗora a kan waya, ai an musuluntar da waya, ta zama musulma. Amma an kaje ka ɗauki waƙoƙin banza ka saka, tana nan a yadda take, ita ma bani Isra'ila ce, kuma za ta halakar da kai. To ku ji tsoron Allah, sai Allah ya ilimantar da ku, kamar yadda Allah ya ba annabi Hidar ilimi wanda annabi Musa bai da shi, kuma ya je ya zauna tare da shi ya koya. Sannan da ya je sai ya dinga yi mai gaggawa, sai Allah ya yanke tsakaninsu don a nuna maka duk inda za ka je neman ilimi to sai ka yi haƙuri, ba a sauri, ba a gaggawa. Ko ɗazu muna magana cewa shi fa karatu kakaf ba wai daɗewa ana yin sa ba ne, a'a, shi albarka ne da hidima ga wanda kake neman ilimin a gurinsa. Duk wani malami da kaji ya tumbatsa a duniya, to hidima ce ta kai shi wannan mukamin. Yanzu misali a ilimin al'ummar nan kakaf, wa ya fi kowa ilimi? Imamu Ali. To shi ma hidima ga annabi ne ya bashi wannan. Duk inda ka taho ka gangaro za ka ga hidima ga annabi, hidima ga annabi da alayen gidansa, hidima, to hidima ga malaman da alin ilimi, to shi yake ba da ilimi. Yasa wasu ke cewa karatu daban, ilimi daban. Yawwa, yanzu mutane masu karatu suna da yawa, amma masu ilimi kaɗan ne. Yanzu misali mutumin da ya zo ya karanta maka afallahu amma salaf, ya karanta maka kai afallahu an kalima azimta lahum, ya karanta ta da sigar tuhumar annabi Allah yake a nan gurin, kaga mai ya sunansa mai karatu. Amma wanda ya zo ya ce maka afallahu anka lima azimta lahu, ranka ya daɗe ya Rasulallah, Ai da ba kai musu izini ba, domin Allah baya so a yi musu izinin saboda ya san izinin su na ƙarya ne. Amma sai aka ce tuhumar sa ake. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika. Yanzu in ka je gaban sarki kana magana, duk abin da zaka faɗa, Allah ya taimaki sarki, ran sarki ya daɗe, kuma ƙarya kake faɗa, so kake ya mutu gobe a naɗa wani. Shi ma kuma ya san ba zai daɗe din ba, gangan ne. Duk sarki ya san so ake ya mutu a naɗa ɗansa.
Allah ku zauna.
So da haka shine wallahu bi kulli shay'in alim. Lallai Ubangiji madaukakin sarki ya san komai. Duk abin da ka sani Allah ya san da shi. Shi yasa a wata ayar ma yake gaya maka wala rabatin wala rabis wala yabisin wala rabatin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Duka Allah ya tattare iliminsa a cikin Alƙur'ani. Ko bushashe ko sandararre ko ƙwayar zarra ko ma me, Allah ya san da shi. To in dai kuwa Allah ya san da wannan, to me yasa zaka saba Allah? Ko dan ka ɓoye, ko dan ka ɓuya, ko dan ka yi abin da, me yasa zaka yi? Abin da baka aikata shi ba ya san zaka aikata. Shi kwa ɗan adam kullum a zato yake, dama na yi zaton zai yi haka, amma shi Allah ya ƙini ne da shi. Akwai kuma alil ayani, in ya ba su wannan yaƙinin su ma suna yanke hukunci. Daga sun ganka sun san ina ka dosa, kuma in suka faɗa ba akan ka wallahi ba za su yi kafara ba. Su ne waɗanda lau aka sama alallahi la abarrahu, ko mai ka faɗa a kansu sai sun yi. Kamar yadda na ba da labarin wani ya ce Allah, Allah kai ruwa. Da daddare mala'ika ya zo ya ce Allah ya ce me yasa za ka yi mai haka? Kar ka kare mai haka. In ka kuma magana ba zai yi ruwan ba, saboda ya san yana da isa. Sai maimakon ya je da ladabi sai ya da isa, sai aka fitar da shi kunya ma aka kafa mai sharadi. Na'am. Ko? Eh? To, ni na sani ne, bismillah.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم.
To, Ubangiji Madaukakin Sarki ya kafa doka ga waɗanda suke da imani, domin ya ce ya ayyuhal lazina amanu. Idan kuka kasance kuna halin tafiya, ka san a halin tafiya ana cikin wani hali na rashin shirin abubuwa, to sai kasuwanci ya gudana tsakaninku, ko bashi, ko wani abu da ya kama da haka, ko kuka yi cinikin gida ko kango a garin da kuke, kun yi tafiya irin fataucin nan a hanya, cewa na siyan ma da gidana kaza kaza na siya, aka gama komai, to sai kuka rabu a haka. Bayan kun rabu, to kuma gashi kuna halin tafiya, duk wanda yake cikin tawagan nan ba wanda zai iya rubutu, duka ba wanda ya iya rubutun da zai rubuta. To saboda haka Ubangiji Madaukakin Sarki sai ya ce fa in amina ba'dukum ba'dan, idan an aminta da wannan ɓangare sai a raba tafiyan biyu, waɗannan shashi sai a ce to ku mun bar ku a matsayin shaida na wannan ciniki da muka yi, mu kuma mu ne masu ɓangaren nan. Saboda haka sai a ɗauki wannan abin amanas sai a bawa wanda aka zuciya ta nutsu da shi na daga wannan kayan bashin, ko kaya ne ya siya ya ce amma kuɗin sai mun zo gida, sai a ce to wane kai ka ajiye, ka ajiye. Dalili ko shine ba wanda ya san ajalinsa a ina ne. Ta iya yiwuwa bayan an gama kulla cinikin kayan ya shiga hannunsa su to hanya duka su mutu. Kaga yanzu an mutu ba a san kayan nawaye ba. To amma inda wannan idan wasu suka mutu ko wani haɗari ya zo ko wata annoba, wasu za su sha, za su ba da labari yadda kaifiyar shari'a za ta warware al'amura. Lokacin da muna karatun alƙalanci, don mun ɗan nemi mu alƙalanci, na je she ya ce min bai yadda ba, ya ce ai manzo Allah ya ce alƙalai uku ne, biyu 'yan wuta ɗaya ɗan aljanna.
To kai daga ciki a ina kake? Na ce wallahi ban sani ba. Ya ce to za ka yi shari'a da ayar Allah, ka ja aya ka fassara ko da hadisi? Nan shiru. Sai ce to ka koma ka tambaya a ƙasar nan da kwance tushe ake shari'a, ba ɗaura tushe ba, kwance tushe. Ya ce da kwance tushe ake shari'a. Duk wanda ya faman lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna fa ulaika humul fasiquna fa ulaika humuz zalimuna. Yace duk Allah ya faɗi wanda duk ya hukunci ba da alqur'ani ba, ba da hadisin manzo Allah ba, ba da kiyasi na malaman shari'a ba, to yayi fasikanci. Yace ka hakura da alƙalancin nan, bana so. Yace na hakura. To lokacin da muke karatun ana shari'a da wasu mutane sun je Maiduguri, sun tafi hanya sai yan fashi suka tare su a hanya. Ɗaya jakarsa akwai miliyan 9 ta mai gidansa. Lokacin ba a waye da banki ba, kasan Hausa sun daɗe ba su yarda da, har yanzu akwai wanda bai yarda da banki ba. Ko ni ɗin nan wallahi yanzu da ina da kuɗi ba zan kai banki ko sharu a jihu. To a zo ana ce ma ba kash, ka je a zaunar da kai ana baka AC wai ana kaɗan jira manaja ya zo. Manaja ya zo, manajan shi ma bai da ko sisi, kawai lamba ce kamar yadda ake tara a bangon nan, babu ce kawai ƙarya ce. Shikenan sai aka zo yan fashin nan suka tare su, suka yi musu fashi da jakunkunan kuɗi. Ɗaya sai ce, sai aka ce su koma mota, sai ce shi Allah ba zai tafi ba. Me yasa? Ya ce ai kuɗin nan na mai gidansa ne, shi kuma bai san asara ba. Da ya koma babu kuɗin nan wallahi kwara su kashe shi, saboda ba yadda za a dangin sa iya biyan kuɗi. Aka buga, aka buga, ogan aka yi mai kukin na bindiga za a kashe shi. Ya ce Allah shi zai a kashe shi. Sai ogan ya ce wannan bai da kan kuɗi, ya ka ɗauki jakar kuɗinka. Da ya je gurin da aka ajiye tattauna, ya ɗauko jaka ya shigo mota. Yadda suka yi nisa sai aka ga jakar da ya ɗauko miliyan 15 ne a ciki maimakon mai miliyan 9. Shi kuma wanda yake da jakar nan yana kusa da shi, sai ya ce kuɗinsa ne, da haka sai dai ya bashi. Abba sai rikici, wallahi in sama da ƙasa za ta haɗe ba zan bayar ba. Sama da ƙasa wallahi in za su haɗe ba zan bayar. Ai sai da rai ne. Aka buga aka raya, ya ce wallahi ba zai bada kuɗi ba. Sai rigima ta ɗaure su. Sai aka ce to ai tun da Kano za a zo a yi shari'a. Ana zuwa sai aka zo wannan kotun nan ta wajen Goron Dutse, alƙali na shari'a aka shigo, na manta suna alƙali, ko kuma lokacin an kama practical mu kalli yadda ake shari'a. Ana zuwa kafin alƙali ya shiga ana can ba ana ta neman yadda za a sulhu. Kawai sai malaminmu sai ya tambaya, sai ce waye zai iya yanke shari'ar nan? Wani ya ce ai raba kuɗin za a biya a bashi. Wani ya ce a ai kuɗin na mai jakan nan ne, tunda shi mistake ya ɗauko abin nan. Sai na ce malam ni ina da magana. Ya ce ni a shari'a miliyan 9 nan za a ɗauka a bashi, shi kuma wannan na saman sai a ba wancan ya rage zafi. Aka ce a ai wasu suka ce ai wannan bai yi ba. Sai na ce to, sai malamin ya ce to ku tsaya, me hujjarka? Sai na ce to ai ran akar makalla da an kashe shi fa a gurin za su tafi su bar shi, kuma ya yarda shi ya mutu saboda haƙƙin wani. To amma yanzu tun da shi mai adalci ne ba zai iya cin kuɗin wani ba, ba za a iya bashi ba a ce ya riƙe duka, amma a ɗiban masa miliyan 9nsa saboda sai da ransa ne. Sannan sai a cire miliyan 9 a 15, saura miliyan nawa? To shi wancan mai 15 a bashi 6, da ya rasa, ya yarda ya rasa 15 ɗin duka, to amma yanzu an bashi 6, sai ya haƙuri da 6. Sai aka ce eh to a bari a ji abin da alƙali zai yi. Ana zuwa alƙali sai ya ce a ɗauki miliyan 9 a ba wannan, a ba wancan miliyan 6. Shi kuma mai kuɗi yana gurin sai ya ce wai saboda kuɗi na ka sai da rai? Ya ce na ban maka miliyan 9.
Ƙara lafiya.
Ashe duk jihadin da yake akan kuɗin sa yake. Allah ya yi rabansa ne dama, inda ya masa a can da ya bawa yayan kawai. To amma shi wanda za a bawa wannan amanar ya riƙe, wanda aka aminta da shi, to lallai ya ji tsoron ubangijinsa. Manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wasu abubuwa guda biyu akan amana, wanda wannan amanar mu tsaya mu ji ta, tana da haɗari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da zai faɗa maka magana, da zai faɗa maka sai da ya haka, ya kalli hagu, ya kalli dama, ya ce maka wane kaza da kaza sirri na ne, ya gaya maka. Manzon Allah ya ce in dai ka faɗa wani ya ji, to ba za ka ji ƙanshin aljanna ba, ka rabu da aljanna. Da zai faɗa maka sai da ya kalla ya ga ba kowa a kwiɓinsa, sannan ya ce maka kaji kaji sirri na. To in dai ka faɗa wani, to ba za ka shiga, ba za ka ji ƙanshin aljanna ba. Tsakanin ƙofar aljanna da wutar sai an yi shekara 500, kuma ana jiyo ƙanshin daga bakin nan, a jiyo ƙanshin aljanna an nufe ta, to ba za ka ji wannan ba. Kaga mutum in zai shiga wuta, can ciki za a sa shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka bashi amana ta magana ko ta kaya ko ta kuɗi ko ta wani abin ajiya ko ɗa ko mata ko wani abu aka baka, kai sakaki ka ci amanar wanda ya aminta da kai, ya ce to ranar alkiyama akwai ita dama wuta kwazazzabo ce, karkashi ne, kamar yadda Allah yake cewa wailun, rami ne da ita. Ita kuma aljanna alal ara'iki yanzuruna, ita a bene take. To za a sa mutum a cikin kwarin wuta, sai a sa masa ruwa, sai a sa mai tarwaɗa kamar a ruwan omo, sai a ce to ya kama wannan tarwaɗan da hannu. Tarwaɗa a cikin ruwa ma ya san tsinta yake. To ruwan ya zama mai ruwan omo ne. To sai Allah ya ce maka ba za ka taɓa shiga aljanna ba sai ka kamo wannan amanar da aka barka kai sakaki a kanta, ko ta mulki, ko ta gida, ko ta mata, ko ta 'ya'ya, ko ta miji, ko ta ɗalibi, ko ta menene in aka baka, to wannan sifar ce ta amana. Saboda haka Allah ya ce kuma sai ka ɗauko ta, ka riƙo ta, ka fito da ita, sannan za ka shiga aljanna. Sai mutum ya taho ya kama ya zo gaba, sai ta sullube ta koma, sai a ce to ya je ya ɗauko ta. An ce har a tashi har abadan mutum ba zai iya kamo ta. Saboda haka mutane ne suke ɗaukan amana ƙanƙanuwar abu. Ko mutum ya ce maka wane kai amini na ne, wallahi ya haɗa ka da babban aiki. Dole sai ka yi muhafaza.